Cikin garin birnin Ogere. Shagon horon kyande yawa jamawa ɓanna ya bige Bahagon Nasir Filo daga ɓangaren Jamus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga nan bana shi a ɗan digiri daga ɓangaren kudu shine baki mai bakin gashi ya kai, sai shi ne Amarin Makera, sai shi ne Amarin Makera, shi ne mai jan wando mai farin gashi ya kai. Gasar cikin lalura su yi dambe ne wanda ake yi a nan cikin garin birnin Ogere. Kara manta da subscribe ka sannan a danna ƙararrawa a wannan tasha ta Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan shirye-shiryen namu. Ga nan cikin wahala su.
Kafin shugaban ƙasa tana gayyata 'yan uwa da abokan kowa da kowa. Kai ya uba na ajiya.
A ɗan digiri ya kai kora na Amarin Makera ya rama kora.
La ila ila na Amadu Makera kula uban nan kai ɓangaren Gurmada a jiya nan digiri ɓangaren kudu wayo banda rugo banda rugo hannu kuri da raba da yare kai ya uban nan kai. Fati shugaban ƙasa kuma ranar Juma'a.
A jiya ɗan digiri shi ne a mai bakin wando ba kude ɓangaren kudu, sai shi ne Amarin Makera mai jan wando daga ɓangaren Gurmada.
Ranar Juma'a ta sama mai lafta iya da yadda yan uwa da abokan arzika. Ranar Juma'a mai lafta na da yadda kowa da kowa. Ai ban da ruwa kuma ya hannu ya biya kowa. Ai ba ya yi ruwa hannun da filin ba. Mai lafta na da yadda yan uwa da abokan arzika. Ranar
To ga dambe tsakanin ajiyar ɗan digiri da shi na Amarin Makera, dambe ne wanda ake buga a nan birnin Ogere. Ga su nan cikin wahala su biyu.
Na Ahmadu Make kai kai.
Dambe ne da mai dambe.
To a saurara.
Ga su nan cikin wahala su biyu.
Kiɗa ta wuce waƙa. Gaban ne a kala.
Ajiyar ɗan digiri ya kora shi a fili bayan fili kenan. To ga dambe nan, dambe ne da mai dambe. Bahagon Garkuwan Cindo ɓangaren Gurmada shi ne mai gajeren wando. Sai shi DPO na Shagon Mada shi ne baki mai hula saƙi a kansa. Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a Ogun State. Kana manta da su kira da sana'a na mana ƙararrawa. Ga sanan cikin wahala su. Bahagon Alantara da kauce mana. Ga sanan cikin wahala su biyu. Allah ya ba mai rabo sa'a. Dambe ne wanda ake buga tsakanin kudu da Gurmada.
Ranar Asabar, Fati shugaban ƙasa tana gayyata yan uwa da abokan arzika. Eh, kai tiya lady. DP ba na Shagon Mada Bahagon Garkuwan Cindo. Sai an buga ake faɗuwa.
Za mu tafi a zan can ma.
Kai, Bahagon Garkuwan Cindo. DP ba na Shagon Mada.
DPO dai ya yi kafa ya shura, amma dai bai samu komai ba.
Aba da ba ba ko sisi. Ai, garin bannan. Ai, wayo, kai sata.
DPO a Bahagon Garkuwan Cindo ya sumar da shi da tsaye, amma dai a ɗan digiri ya zo ya kame shi. A haka mawaƙi ya diba bajintar da ya yi ya waƙe shi da waƙar mai gidansa. A sunan su koma turmi na biyu. Bayan turmi na farko Bahagon Garkuwa ya samu nasara a kan shi.
Wanda ya turo ka?
Bayan an koma turmi na biyu, Kowa san kowa.
Wa ya turo ka? Wa ya turo ka?
Bahagon Garkuwan Cindo shi ne mai gajeren wando mai dada a kai. Sai shi DPO na Shagon Mada.
DPO na Shagon Mada.
Shi ne mai hular saƙi a kai mai.
Bahagon Garkuwan Cindo. Kai, kai, kai. To kaga yanzu ana kusa a ce doro. Ka gani amma an gadan bana an dawo.
Kai kurtu, kai, ranar Lahadi insha Allah ana bikinsa. Kai ta da kurtu ɓangaren koma.
Tunda ya yi kafa, ya kare masa kafa ko yanzu.
Barka bata kai shagon ba da kwai da kwai kai bahagon tindo kai.
Kafan da ita ce matsala a wurin Bahagon Garkuwa.
Dawo tsakiya, ai kai ai. Halo, ta ga ramban na an koma turmi na uku, saura turmi ɗaya kashi nan.
Wasan cikin lalura su biyu. Bahagon Garkuwa shi ne taso ya kai wannan duka ga rafalin su, ya sheko kocin su. Bahagon Ali Tarara shi ne yake koci. To dan da ya riga ya tuni biyu, amma an shiga tsakanin su. Kar a manta da subscribe, sannan a danna mana ƙararrawa daga wannan tashar tamu Kebbi Dambe TV da ke kawo muku wannan wasanni daga nan birnin Ogere a Ogun State.